Tana jin yadda ruwan yake ƙara ɓulɓulowa a ƙasanta. Bata san sanda ta tsige ribon ɗin kanta ba, ta ƙwalla ƙara. Daidai lokacin ya fito daga wanka, yana shafa mai. Da sauri ya ɗauki boxers ɗinsa ya sa ya fita da gudu. Hankalin shi a tashe ya buɗe ƙofar ya shiga yana kiran sunanta. Hango ta yi a durƙushe ta cura jikinta guri guda, bakinta da jikinta sai ɓari tsuma suke yi. Hannu ya sa ya ɗago ta yana bin rigar jikinta da bata rufe komai ba da kallon ƙurilla. Cikin rawar murya ya ce, Ya aka baby, me yake daminki? Ina ne yake miki ciwo?" Cikin fitar hayyaci ta kama hannunsa ta kai saman pant ɗinta tare da ɗora ɗaya hannunta a ƙirjinsa tana wani irin kuka.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Shafo ƙasan gurin ya yi tare da sanya hannunsa cikin pant ɗin nata. Ya ji yadda ya yi tsulum da ruwan daɗi. Wani irin shock ya ji a jikinsa ya ɗauka tare da sake tura ɗan yatsansa cikin pussy ɗinta. Jikinsa na rawa ya ce, "Ah, baby." Sanya hannunta ɗaya ta yi ta fito da boobs ɗinta ta fara goga masa a ƙirjinsa. Yana jin wani mugun daɗi, bai san lokacin da ya ɗauke ta ba ya aza ta bisa katifar, ya sanya hannunsa ya fara shafa mata boobs ɗinta tare da sake fito da ɗayan ya riƙe su gam a hannunsa. Sun cika masa hannu, laushi kamar auduga. Bakinsa ya kai ya fara lasar nipples ɗinta yana tsotsar shi kamar wani jariri. Ta saki wani irin nishin daɗi tare da cewa, "Oh, ah, Uncle daɗi." Tana faɗin hakan tana tura hannunta cikin sumar sakwantacciya mai laushin gaske wadda ko ya aske ta ba ta sati take cika masa kansa. Tana yamutsawa tare da sanya bakinta ta kama kunnensa. Cikin wani salo da ita kanta bata sanya aka yi ta iya ba, tana lasan harshensa tare da hura masa iskar bakinta, tana shafa bayansa da ɗaya hannun nata zuwa matse matsin ɗuwawunsa. Wata ƙara ya saki tare da gantsarewa yana janyo numfashi da ƙyar. Mararta ta ɗaure tam. Cikin tashin hankali ta fara jin gabanta yana yi mata wani irin zut zut tare da jin wani irin shock. Kai hannun da ta yi ta ɗora a saman pant ɗinta. Kawai ta ji wani irin ruwa mai ɗumi da yauƙi ya jiƙa mata pant ɗin. A tsorace ta tashi ta kunna hasken ɗakin. Ta lakato ruwan da sauri ta durƙushe tare da sanya hannunta biyu ta kama nononta tana matsawa, tana jin tsigar jikinta na ƙara tashi tare da wani irin mugun daɗi lokaci guda. Ta sake dafe mararta da ke mata wani azababben ciwo tana zubar da hawayen azaba tare da cewa, "Me hakan kuma? Wai ni me yake faruwa da ni ne?" Bata ida tambayar kanta ba ta ji wayarta ta yi ring. Da ƙyar ta kai hannunta ta ɗauka ta ƙara a kunnenta. Cikin wata wahalalliyar murya ta ce, "Wayyo Allah Sa'ud, zan mutu, marata za ta fashe." Cikin alamun tashin hankali ta ce, "Ya salam Umaima, iyakar marar ki ce kawai take ciwo? Ko dai wani abu?" Cikin kuka ta ce, "Gabana yana yi min wani irin shock, sannan wani ruwa yana ta zuba mai yauƙi. Please, dan Allah ki zo ki kai ni asibiti, Uncle Hamid ya illata ni."
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.